Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 22. A hankali ta buɗe idanunta sai kuma ta fara kallon ɗakin, hankalinta a matuƙar tashi. Mahir na kwance idanunsa na kallon sama. Momi kuma tana kwance akan katifa ta daga gari har ya fara haske. Dama alam ne ke tashin su. Ana kiran sallah amma ba sosai suke ji ba tunda ba da mic ba ne. Kuma ma'aikatan gidan ne suke shimfiɗa tabarmi a yi sallah. Dan na faɗa muku gidan ba a cikin gari yake ba. Beauty na, Allah ya baka lafiya, ta faɗa a sanyaye. Sannan ta gyara musu kwanciya, still bai kalle ta ba. Tashi ta je ta wanke toilet ɗin da suke amfani da shi, sannan ta yi alwala ta koma ɗakin. Lokacin momi ma ta tashi. Momi, yanzu nake shirin na tashi yake. Amal, sanin da ƙoƙari. Momi, ai ba komai, na wanke toilet ɗin. To, ba damuwa. Bara ni ma na yi alwala. Amal ta shimfiɗa abin sallah, momi kuma ta fita. Tun da gari ya haske ta kalli wayarta daga ƙarfe 7 har da rabi ta gota. Gaban ta faɗuwa yake sosai, ta rasa ya za ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata, ta yi sauran tashi ta fita lokacin momi ta koma bacci. Dama tun kafin ta taho Baffa ya bata layi kuma ta loda kati Airtel ne. Can waje ta fita sannan ta kira Rahina, har ta katse bata daga ba. Sai da ta sake kira sannan ta daga, muryarta da alamun bacci. Rahina, ya kuke? Au, an take ce da safiyan nan? Wallahi kuwa na san ba kuma tashi ba. Na tashi na ba wa Jidda madara na yi shara. Shine na koma ita ma ga ta bacci take. Rahina, dan Allah wani taimako zaki mu. To, Allah ya sa zan iya. Yadda suka yi da wani aljanna da ke zo mata da kamanni Ilham ta faɗa mata da kuma abin da ta ce. Amma adda kina ganin ba matsala? Kin san su fa aljanu idan suna maka abubuwan da kake so to dole kai ma wata rana su buƙaci wani abu daga gare ka. Kuma ba kowace magana su ake ɗauka ba, don ba kowace ce gaskiya ba. Ni ma ba wai na yadda ba ne, amma ina fargaba ne kar a zo shi ma ya kwanta. A haka ma mummy ta damu sosai bari a ce abin ya zame mata biyu. Kuma ita wannan ta ce ai taimakon duk wanda aka zalunta take. Ni ba ni na gayyato su ba, su ne suka shigo rayuwata, tun ina tsoron su yanzu har na rage yi. Zan yi dan dai kin buƙaci hakan, amma in ni ce wallahi ba zan yi ba. Dan ba zan yi da tana zuwa gare ni ba a duk sanda ta so. Kin ma ya kamata ki riƙe addu'a. Ni dai ki abin da nace, sai mu yi magana anjima. Tana katsewa jiya da za ta yi kawai daga aljanar, wani ya wuta hadiya da kyar sannan ta kura mata ido. Murmushi ta sannan ta ce, lalle kina son Mahir. Na ji kanwa kina cewa wai ki riƙe addu'a ko? To ai addu'a ina tunanin na fi ki. Ban zo gurin ki dan komai ba Amal, kuma ban da niyyar cutar da ke. Ita ma kanwar taki idan tana ganin kamar ba zan iya zuwa gare ta ba to zan iya, sai dai ba za ta ganni ba. Idan kuma na so ta gani to ba za ta taɓa gane ni aljana ba ce, dan ba za ta riƙa zuwa mata kamar yadda nake zuwa miki ba. Amma me yasa sai ni? Gaskiya ni dai ban yarda da ke ba. Amal, da ke da Jafar ku ne kaɗai za ku iya taimakon mutanen da aka zalunta a aikace, kuma Allah ne ya ba ku wannan baiwar. Idan har baiwa ce da mu, me yasa ba zai faɗi ba sai dai ke ki zo ki faɗa min? Akwai wanda yake yi sai dai ke ba za ki sani ba. Akwai wani ɗaki lamba ta 20 a gidan nan. Kin taɓa shiga ɗakin domin duba mara lafiyar da ke ciki, wanda ihun da dai kara da gidan kika ji har ma kika shiga. Kin taya su riƙe ta saboda tana ta fusge-fusge, a nan kika ga wani zobe a hannunta. Zoben yayi duhu sosai kuma golden ne amma yayi duhu. Sai kika zare mata. Kina zarewa kuma sai ta yi shiru. Kika tafi da zoben kina ta juyawa a hannunki. Wannan zoben da shi aka yi mata asiri kuma zoben Aminiya ta ce ta bata a lokacin da za ta yi aure. Tun sanda kika cire wannan zoben har yau bata ko motsa yatsa sai dai idanuwanta da suke motsi da kuma numfashi da take. Saboda wannan fusge-fusgen da take azaba ce da manyan aljanu ke mata. Amma yanzu ki raba ta da su. Suna makale da ita amma ba za su iya komai ba. Da za ki ɗauki zoben ki ƙona da ta rabu da su gaba ɗaya. Ki gwada za ki tabbatar da abin da na faɗa. Ni na ɗauke zoben ne kawai don na ga yayi baƙi a hannun nata. Me yasa su ba su gane hakan ba su da suke jinyar ta su yi mata hawanka? Hatta malamin da yake kula da ita ya san asiri ne amma bai san wannan zoben ba ne. Waye yau Mahir asiri kuma ta ya za a karya asirin? Dariya sosai ta sannan ta ce, ashe dai kina yarda da maganganun nawa. Ki faɗa min. Ba zan faɗa miki ba sai kin magance matsalar wasu. Idan ku na faɗa miki yana samun lafiya za ki tafi ki bar su da jinya. Dan Allah kake saka ni cikin matsala mana. Taimako ba zai taɓa zama matsala ba. Kenan shi Mahir da yake aman jini baki damu da shi ba? Aman jinin da yake a lokacin ana masa maganin cutar daji ne, amma yanzu babu ita. Ko kin ƙara gani yayi. Amal dai bata ce komai ba. Marasa lafiya biyar ne aka wa mugun asiri a cikin gidan nan. Guda biyu Jafar zan bawa aikin, guda uku ke zaki. Ki kuna zoben nan sannan ki je ɗaki na 86. Akwai wani mutum matarsa ta yi masa asiri, asirin na jikin cinyarsa. Za ki ga wani abu kamar taban ƙonuwa, shi za ki yanka ki matse jinin gurin. Wadda ta yi asirin matarsa ce, kuma ta yi ne saboda kawai zai mata kisha, ta zagi babar shi, shi kuma ya sake ta. Ana yin auren a ranar ya fara wannan jinya. Sai ɗaki mai lamba 110, shi kuma wata budurwa ce a cikin kitson kanta akwai laya. A cikin kitsonta akwai laya wadda suke tunanin ta magani ce, amma asiri ne a wannan layar kamar tsohon saurayinta ne ya yi mata. Saboda ta ƙi aurensa ta bi umarnin iyayenta kan zaɓin da suka yi mata. Ana saura sati ɗaya bikin ta fara jinya. Yayin mahaifiyarta ita ta kawo laya a matsayin magani, ba san ƙara rikita abin ta yi ba. Domin ɗanta ne yarinyar ta ƙi aura, shine ta saka ɗan a gaba, suka yi asiri haɗe da laya. Yanzu haka wanda za ta aura yana hannun hukuma ana tuhumarsa, yau wata 6 tana jinya. Ki me yasa ba za ki yi da kanki ba? Ni ba zan iya ba. To ni ma haka. In gaskiya ne ki je ki faɗa wa malamin mana.
Na tsaya ma ina sauraron shirman nan. Ta yaya zan yanka mutum a gaban 'yan uwansa ko kuma in kunce layar da suke tunanin magani ce? Idan za ta cuta ai malamin da ya cire. To ni na faɗa miki haka, kuma kina yi asirin zai fita kuma wanda suka aikata za su haukace. Ba zan yi ba dan ma ki sani. Amal, dole ki in har kina son ki ji wanda ya Mahir asiri da kuma yadda za a warware. Ba na son sani, kuma Allah shi zai bashi lafiya. Amal, na san dole ki, kuma zan dawo bayan kin kammala aikin. Bat ta bace. Amal ta sauke na nauyi ajiyar zuciya. Tana juya ta ga malam tsaye ya harɗe hannuwansa a ƙirji. Ji ta zuciyarta ta tsaya cak kafin ta ci gaba da aiki. Barka, ina kwana, ta furta a sanye cike da faɗuwar gaba. Wace baƙuwa kika yi? Babu ko ba. Amma na ji kina magana da ita. Na yi mamaki da ban ganta ba sai amsar da kike bata. Kuma na ji kamar tana magana akan marasa lafiya na. Ya kamata ki faɗa in taimako ne a taimake su. Babu kuma, kawai nishaɗi nake, ta faɗa gami da barin gurin da saurinta. Nishaɗi, ya maimaita. Kaduna, Najeriya. A ƙofar gidan ta yi nokin, mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa ya fito. Sanni, ina wuni? Lafiya lau. Hajiya, ai mata gidan bata nan, shi kuma yallaɓai ya tafi wurin aiki. Kallon agogon wayar ta daga ƙarfe 8:18 na safe. Na shiga uku, duk sauran nawa amma sai dai tafi. Adda za ta ce ban mata daidai ba. Sai kiran shi take still amma bai daga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta faɗa cikin tashin hankali. Yana yin parking ya ɗauki wayarsa ya ga miss call 11 na Rahina. Oh my God, Rahina, wannan kira na lafiya ne? Bara ne sauri na karasa office sai na kira ki kafin na fara ganin ma'aikata. Tafiya ya gadan gadan ya nufi cikin ofishin. Yaya Mahfuz, ya jama ambata da ƙarfi. Da sauri ya juya ya ga Rahina a tsaye. Ta ƙara so gabansa ta ce, "Tana zai ina kiran wayarka baka ɗaga ba. Yanzu na ga kiran naki, da yake wayata tun asuba da zan koma bacci na barta a silent. Oke, dama ji da ce ba lafiya shi yasa nake ta kira. Na je kuma gidanka aka ce wai ka taho nan, shi yasa na biyo ka." Cikin tashin hankali ce, "Me ya same ta?" Jiya ko bacci ba mai ba tana ta kuka, zazzaɓi ne a jikinta. Sai mama ta ce gara na zo na same ka na faɗa maka. Yanzu tana gida ko asibiti? Tana gida, mama ta ce a fara kiran ka ne. Oke, to mu je gidan. Da sauri ya gaba, har sai da ya karasa jikin mota ya buɗe kawai ya juye ga babu ita. Duk dubawa ya amma babu ita, sai dalilin ɗin nan ta. Ta ɓangaren Rahina kuwa ta koma gida kenan tana faɗa mama cewa bata samu Mahfuz ba, sai ga kiran shi ya shigo. Dagawa ta gami da karawa a kunne. Ina zuwa bakin mota na ga babu ke. Bata gane me yake nufi ba, dan haka tace, yanzu na dawo daga gidanka mai gadi ya ce ka tafi office. Ni kuma ban san office ɗin ba. To ai na ce miki mu je gidan kuma ban ganki ba. Ya Mahfuz, ban fahimci abin da kake nufi ba. Ba ke ce kika je guri na yanzu a office ba? Ni kuma? Ta faɗa cikin mamaki sannan ta ce, a'a gaskiya gida kawai na je aka ce ba kana. Yanzu dai kina ina? Gani a gida, ta furta fuskarta da mamaki. Gani nan zuwa, ya faɗa yana katse wayar. Me ya faru na ga fuskarki da mamaki? Mama cewa fa wai na je ofishin su. Ke kuma? Ƙwarai. Kai, ba haka ba ne, gara dai ya zo mu je. Ko da ya zo abin da ya faɗa kenan, dukan sun tsorata. Rahina ta ce, ba mamaki wannan aljana ce. Aljana kuma? Eh. Labarin wasu da Amal ta bashi, dukansu abin ya ba su mamaki. Sai dai mama ta ce a bashi iya su kansu nawa da kowa, su tsaya su ga gudun ruwan abin. Domin tabbas akwai wani kullallen makirci da ake haɗawa ko kuma wani asiri aka muku shi yasa ta hana ka shiga ofishin. Nan dai suka gama alhinin suka koma gida. Rahina ta saki jiki da shi sosai kamar dai dama ta saba da shi. Tun da ya zo gobe Baby Jidda na hannunsa, sai da ta yi bacci sannan Rahina ta karɓe ta ta saka ta a cikin net ɗinta, sannan suka ci gaba da hira. Sosai ya ji daɗin yadda ya ga Rahina na kula da bebinsa. Niger. Mummy na zaune a gefen katifar tana jin carbi. Ita kuma Amal tana daga gefen katifar da Mahir ke kwance ta zuba tagumi. Amal, Mummy ta kira sunanta amma bata amsa ba. Tashi ta karasa inda Amal ɗin take ta dafa kafaɗarta. A zabura ta kalle ta sai kuma ta kalli katifar da Mahir yake ta ga yana bacci. A jiya zuciya ta soke gami da sauke kanta ƙasa. Amal, na san kin damu da halin da Mahir yake ciki, amma dai ki yi haƙuri kin ji? Addu'a za mu ci gaba da yi masa Allah ya bashi lafiya. Kai kawai Amal ta gyaɗa sannan ta miƙe ta zuba hijabi ta ce, Mummy, dan Allah zan ɗan je waje ba zan jima ba. Oke, ba damuwa. Tana fita kai tsaye ɗakin malamin ta nufa. Tana isa ta ga cincirin da mutane an yi layi maza da mata. Hatta juya za ta fara komawa, ɗaya daga cikin manyan yaran ya zo ya ce, malam ya ce ta shiga. Jikinta san ba ƙwari haka ta shiga ɗakin malam, ta zauna ta ƙara gaida shi. Shiru ne ɗan biyo baya kafin ta ce, ina da hanyoyin da zan warkar da marasa lafiya guda uku a gidan nan. Kallon ta yi, ta sauran ƙasa da kai ta ce, na san kana iya ƙoƙarinka. Ni ma wata aljana ce ban san me yasa ta zaɓe ni tana son saka ni a masifa ba. Ba ita ta zaɓe ki ba, Allah ne ya baki baiwa. Ta ranar da kika zo gidan nan ina kallon ki na gane haka. Da a ce zaki zama mai magani da mutane da yawa sun warke ta dalilin ki. Baya cikin tsarin rayuwata. Labarin yadda suka yi da wannan aljanna ta faɗa masa sannan ta ce ga zoben da ta ce a ƙona. Tana miƙa masa sai kawai gani ta an doka shi da bango, zoben kuma ya faɗi gefe. Yana tashi ya ƙara ɗauka, aka ƙara doka shi da bango, sai da ya hasso uku sannan ya kasa tashi, ya fara sakin numfashi. Ita kuma a tsorace ta tashi ta kai hannu za ta ɗauki zoben. Ki yi bismillah kafin ki ɗauka, ya katse ta. Sai da ta yi bismillah sannan ta ɗauki zoben ta koma gefe ta zauna a tsorace tana kallo.
Tabbas ba wanda zai iya aikin nan sai ke, domin baƙaƙen aljanu ne wanda suke da taurin kai, ni kaina ba zan iya da su ba. Amma malam, an ce in dai aka zo nan ana samun waraka. Haka ne, amma ai akwai wanda sai dai abin ya lafa, daga zarar sun koma sai ya dawo. Yanzu ya za a yi? Za mu je tare da ke sai ki aikin a gabana. Amma ta ya zan taɓa wani namijin bayan ni mata aure ce, kuma ma ai ba za su yadda ba. Saboda sai da shi yasa na ce da ni za mu je, kuma kafin su yi aikin sai na saka sun fita daga ɗakin. Sannan ko ki mata aure ce, wannan abin da zaki ai taimako ne. To shikenan, tashi mu je. Okay? To amma malam, na ga kamar kana da mutane a waje. Za su ɗan jira mu je mu dawo. Kai kawai ta gida suka tashi suka fita. Sai da ya ba mutane haƙuri sannan suka wuce. Suna shiga ɗakin mai namba 86 suka ga mutumin kwance akan katifa, leɓensa jajar, idanunsa sun yi kore, ya zama kamar ƙwarangwal. Amal kamar ta sheka da gudu saboda fargaba, gefen mahaifinta ta kama tana karkarwa. Ɗakin shi ma tsafe yake, sai dai ɗan warin yawu da ke tashi saboda dalalar da yawu da yake. Harshen sama a waje yake na wani gurnani mara daɗin sauraro. Maza biyu da suke zaune suka gaida malam, sannan musu umarnin fita za su yi aiki. Sun yi mamakin ganin malamin a wannan lokacin da sun san ba lokacin zuwan shi ba ne. Suna fita ya kalli yaransa guda biyu da ya taho da su ya ce, "Riƙe shi ta yi aikinta. Ku tattare masa jalabiya har zuwa cinya." Suka yi abin da ya ce, sannan ya miƙa wa Amal sabuwar reza. Kallon shi ta yi ɗan tsorace. Ki yi addu'a da bismillah kafin ki fara, aikin Allah akwai wahala. Tsugunnawa ta yi, hannunta na ta karkarwa, sai da ta yi addu'a sosai sannan ta tattaro fatar gurin. Ta kura gun ido ta daidaita nutsuwarta. Sai da ta rintsa ido sannan ta yanka gurin. Ai wani gurnani da ya saka Amal sake reza ta miƙe ta falla da gudu. Kafin ta kai ƙofar ɗakin malam ya riƙo hannunta. Ya ta kwantar da hankalinki. Dan girman Ubangiji, dan hasken Alkur'ani, ka rufa min asiri ka bar ni, wallahi zai iya halaka ni. Da zaki halaka da ba a baki ba, ki daure ki karasa. Rintsa ido ta karanto ayatul kursiyu a fili sannan ta karasa gurin. Dama da safa hannu a hannunta har lokacin kuma yaran ba su daga shi ba. Su ba sa tsoron ma yana ta gurnani yana wani irin abu. Idanunsa sun koma kamar gauta. Ta saka hannu ta matso gurin da ƙarfinta, ai wani farin abu ya faɗo. Ai wani gurnani da ya gaba ɗaya watsar da mutanen da suka danne shi ya koje wuyan Amal. Saboda tsabar firgici ba da san lokacin da ta saki fitsari ba, don yanayin halittar da ya zama kaɗai abin tsoro ce. Har lokacin ko wanda suke jinyarsa ba su shigo ba, saboda sun san malam ya zo yana ihu. Duk da dai su ma ba su taɓa jin yayi irin wannan gurnanin ba. Har lokacin bai saki wuyanta ba, sai da ta buɗe idan ta zare su, ita tsoro ne ya saka ta haka. Kin kashe mu, sai kuma ya zube a gurin ya rufe ido. Amal da wuyan da take shafawa a tsorace, ta kalli cinyar ta ga bakin jini na fitowa. ‘'Yata, bara ne musu maganin ciwon, ke kin gama naki aikin. Allah ya saka miki da alkhairi. Miƙewa ta bata damu da shigar da siket ɗin ta yi ba, ta nufi ɗakinsa da sauri. Tana shiga ta ga tashin hankalin da ya fi wanda ta baro a wancan ɗakin. Ganin Mahir ta ya riƙe wuyansa gam da hannayensa. Mummy na kansa tana ƙoƙarin cire masa amma ya ƙi saki. Idanunsa gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajar. Amal, kin ga Mahir na neman kashe kanshi, ta faɗa tana kuka. Amal tun da manta da yadda jikinta yake ta nufi inda Mahir yake, ya faɗo daga kan katifarsa. Cikin zafin nama ta durƙusa a gaban shi tana kama hannunsa amma ya ƙi saki. Beauty, ka cika. Ji ranta ya ɓaci, jikinta ya fara shaking. Fusga ta da ƙarfi, aiko ya saki. Ta sauke ajiyar zuciya ta kuma fashe da kuka. Mummy ma kukan take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Mummy ta faɗa. Ita kuma Amal ta ja zani ta fita don gyara jikinta. Tana dawowa ta tare yayi bacci, sama ta gami ta saka hannunta a haɓa. Amal, bar tagumin nan kin ji? Cewa ta gami da sauke ajiyar zuciya. Kallon Mahir ta ga ya sake ramewa, duk yayi baki saboda ciwo. Ya Allah, kana ganin bawanka a cikin wannan mawuyacin hali. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka bashi lafiya. Allah ka bawa Mahir lafiya. Wasu hawaye masu zafi ta ji sun sauka akan kuncinta. A sanye ta ƙaraso falon tana sanye da lace green a jikinta, kana kallon ta ka san fita za ta yi. A gaban Mummy ta durƙusa sannan ta ce, "Mummy, ki yi min lamuni in je gidan su Mahir." Mahir, Mummy ta maimaita cike da mamaki. Mummy, dan Allah ina son in duba shi ne, kuma na kira wayarsa da ta Mummy gaba ɗaya ba ta shiga. To ai ba su dawo ba, sai ki hakura su dawo sannan ki je. Ni na rasa irin wannan kulafushin Nur. Ita ne Nur bata ce komai ba, sai ma tashi da ta idanunta tana zubar da hawaye ta koma ɗakinta. Ƙara karewa gidan kallo take tana mai doka sallama. Rahina ce ta leƙo kafin ta ce, "Ba baraka ke ce a gidan namu? Bismillah shigo." Shiga dai tana mai bin falon ma da kallo. Allah mai yadda ya so, gida sai ka ce na amarya. Ita dai Rahina murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Ki zauna sai na kira miki mama." Zama ta ita kuma Rahina ta shige kicin ta ɗauko kofi, sannan ta fito ta ɗauko lemo da ruwa, ta ɗora akan plate tare da ajiyewa a gaban Baba Baraka. Ko dai maman taku ba ta nan? Tana nan, amma na ga kamar tana sallah ne. Rahina ta faɗa sannan ta zauna gami da ɗauko Jidda ta ɗora a cinyarta. Rahina, kin yi aure kenan? Murmushi ta ce, "A'a baba, wannan diyar Adda ce." Ta yi aure ita? Eh, ta yi aure. Yanzu ma abin da ya saka tafi jaririya annan saboda tana Nijar mijinta ba lafiya, kuma ƙauye ne sosai shi yasa aka bar mun beba. Na ga jaririya ce, watan ta nawa? Yanzu wata 5 kenan. Masha Allah, Allah ya raya. Ba ni ita na ganta, ya sunanta? Hawwa'u, amma muna kiranta da Jidda. Masha Allah. Tana karɓa yi daidai da fitowar mama. Baraka ce a gidan namu? Ta faɗa tana zama a ɗaya daga cikin kujerun. Wallahi ni ce Balaraba, sannu da zuwa, ya hanya? Alhamdulillah.
Ai na je can gidan sai aka ce min kun taso kuma ba a san inda kuka koma ba. To sai da na je gidan Murja ita ta yi min kwatancen. Ai ina tunanin mun kusa shekara ana. Ba shakka gida kam yayi kyau. Allah ya sa alkhairi. Amin. Shiru ne ya biyo baya kafin ta ce, Malam kuma shiru ba amo ba labari. To tunda ake ɗaukar kanshi ai shikenan. Ya je in dai duniya ce ta ishi buga ruwa jima. Addu'a za ku masa. Za ku yi dai, na ruwan haɗi na da shi. ‘Ya'ya mana Balaraba. Ai dole ko dan yaran mu sassauta. Baraka kenan. Ku faɗi bakin ku kuke aibata Amal kuna faɗin ai ba ƴar shi bace. Kin ga ko tsakanin da shi ƴa ɗaya ce kaɗai ga ta nan Rahina. Shiru babu Baraka dai kafin a sanye ta ce haka ne. Ya haƙurin Badi'a sai kuma na dawo na ji labari mara daɗi. Hawaye babu Baraka ta fara, ita kuma Rahina ta ƙarasa kusa da ita ta ce, Baba sai haƙuri, mutuwa ta zama dole. Allah ya ji kanta da rahama. Amin, ta furta tana shesheka. Mama gaisuwa ta mata sannan ta bata baki. Daga bisani dai ta yi shiru tana goge hawaye. Rahina ta karɓi bebin ta yi ciki. Dama na zo ne neman alfarma a wurinki. To Baraka, ina sauraron ki. Tara so Badi'a har zuwa yau zuciyata ta kasa samun hutu. Ina ta so na ɗaukan mata fansa ne. Ma'ana na maka shi a kotu. Shi yasa nake so na san inda gidansu yake. Yanzu dai Amal tana Nijar, mijinta ba lafiya, ita ma hankalinta ba a kwance yake ba. Amma ki yi min kwatancen inda yake ko kuma ki bani lambar wayarki. Na yi miki alƙawarin idan ta dawo sai ta neme ki ku yi magana. A halin yanzu bani da waya, amma ina zaune a Fanteka ne bayan kasuwa. Da an ce gidan Malam Idi Marini to za a kawo ka har gidan da nake. To shikenan, insha Allah za ta zo da kanta. Na gode Balaraba, Allah ya saka. Baki sha lemon ba? A'a, alhamdulillah, ta faɗa sannan ta tashi ta fita. Sai lokacin Rahina ta fito. Mama wallahi tausayi take bani. Tausayi? Ke gafara da Allah. Wallahi ko kaɗan ban ji tausayin ta ba. Wace irin musgunawa ce ba su mun ba. Ai da ma alhaki ko kiyo ne. Kuma Amal ma ba za ta ji labarin mu bare ta taimaka musu, kuma ke ma ki tsuke bakin ki. Ita ne Rahina mamakin halin mama da ya canza take. Tana shafa addu'a suka ji sallama a ƙofar ɗakin. Amal, malam ne ina tunanin ya zo, kin san bayan isha yake zuwa. Da sauri Amal ta miƙe ta nade abin sallah sannan mummy ta yi musu iso. Har za su fita ya ce, a'a su zauna. Shiru suka yi suna kallon shi. Ya je gaban Mahir ya buɗe wata roba, ya lakuto wani magani bai kirin ya shafa mishi daga saman kanshi zuwa wuya. Sannan ya shafa masa a hannaye da ƙafafu. Kallon sa ya ce, wani sabon sauyi kuka gani a tare da shi? Eh to, ɗazu yana ta yin wasu abubuwa da ban gane ba, ya shaƙe wuyansa. Da girma tasa ta ƙwace shi. Gaskiya mun tsorata sosai. Kar ku damu, insha Allah za mu san abin yi. Ta biyo ni sai ta karɓa masa wasu addu'o'i. To shikenan Amal, ki bi shi ki karɓa. Jikinta a sanye kamar za ta ce ba za ta ba, haka dai ta tashi suka fita. Sun ɗan yi nisa malam ya juyo ya ce, za mu je ɗaki mai lamba 110 shine ɗayan ɗakin ku? Gaskiya ni dai a tsorace nake, har yanzu ban warke daga shakar da aka yi min ba. Kuma ma dakata, ya katse ta sannan ya ci gaba da cewa, taimako zaki fa. Kuma wanda ya taimake ni shi ma Allah zai taimake sa. Shiru ta yi ɗan daƙiƙu kafin ta ce, to shikenan, Allah ya yi mana jagora. Amin ya rabbi. Kai tsaye ɗakin suka nufa, gaban ta na faɗuwa amma dai ta tattaro jarumta suka tsaya a ƙofar ɗakin. Ko da suka je sallama malam sai suka musu iso. Tare da Amal da kuma wannan yaran guda biyu suka shiga cikin ɗakin. Sai dai dan fara duba ta sannan ya ce su dan bashi wuri zai yi addu'o'i. Bayan fita sai ya kalli Amal ya ce mata, bismillah ki zo ki aikin ki. Addu'a ta sake yi sannan ta ƙarasa gabanta, ta cire hular kanta, sannan ta fara lalaban kitsan. Can cikin kitsan ta gano laya an saka fil a jiki, cirowa ta sannan ta kalli malam ta ce, na cire. To shikenan mu je ko? Ita dai gaba ta yi ta tsaya can gefe tana jira ya gama musu bayani. Jin an taɓa ta yi saka ta juya, ganin Mahir ne saka ta razana sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a matuƙar tsorace. Sai gani ta ya ɓace ɓat. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.